Yabo da godiya da kirari su tabbata ga Allah, tsira da aminci su tabbata ga annabin rahma, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi tafarkin su har zuwa tashin kiyama. Uwa musulmi, ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Muslim hadisin Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu. Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, wanda ya yi imani da Allah da ranar lahira to ya faɗa alkhairi ko ya shiru. Sannan wanda ya imani da Allah da ranar lahira to ya karrama maƙocinsa. Wanda ya imani da Allah da ranar lahira ya karrama baƙonsa. Wani hadisi yana nuna mana cewa waɗannan ayyuka da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata suna daga cikin ayyukan imani waɗanda imani ba zai cika ba sai da su. Ayyuka kyawawa duka suna shiga cikin ma'anar imani. Idan kuma ya yi sakaci da su, ya zanto mai laifi a gurin Allah subhanahu wataala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya imani da Allah da ranar lahira ya faɗa alkhairi ko ya yi shiru. Babu wani abu wanda da faɗarsa da shiru a kansa yake daidai. Babu wani abin da faɗarsa daidai, shiru a kansa daidai. Idan alkhairi ne, to kai musulmi ana umarta ka ka faɗe shi, ka faɗi alkhairi. Idan kuma ba alkhairi ba ne, to ana umarta ka ka yi shiru a kansa. Bal ana umartar ka ka faɗi magana mai kyau ga kowa da kowa. Allah ce wa qulu lin nasi husna, ku gaya wa mutane magana mai kyau. A nan Ubangiji subhanahu wata'ala bai ce ku gaya wa muminai ba, sai ce ku gaya wa mutane, dan ya nuna maka cewa kowa yana da wannan haƙƙin a kanka ka gaya masa magana mai kyau. Mumini ne ko ba mumini ba, musulmi ko ba musulmi ba, da musulmi da kafiri kowa yana da haƙƙin ka gaya masa magana mai kyau. Mutum ne na ƙwarai ko mutum ne ba na ƙwarai ba, yana da wannan haƙƙin. Shi yasa Allah ce wa qulu lin nasi, bai ce lil mu'minina ba. Sannan Ubangiji a wani gurin ya ce wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan inna shaytana yanzaghu bainahum inna shaytana kana lil insani aduwwan mubina. Ka gaya wa bayina, inji Allah, ka faɗa wa bayina su yi wa junansu magana mafi kyau. Wato in za su yi magana da junansu ko za su tattauna ko za su yi musayar magana, to kowa ya faɗa wa ɗan uwansa magana da tafi kyau, ba wai mai kyau kaɗai ba, ya gaya wa ɗan uwansa maganar da tafi kyau. Allah ce inna shaytana yanzahu bainahum, shaytan yana tunzura tsakaninsu. Wato yana so ya samu wata kafa, ya samu wata dama da zai haddasa tunziri a tsakaninsu. Don haka kada su yarda su bashi wannan ƙofa. Duk sanda za su yi wa junansu magana, to su faɗi alkhairi, su faɗi magana da tafi kyau, domin shaiɗan, in ji Allah, ce ya tabbata ga mutum makiyi ne kuma mai bayyana ƙiyayya. Don haka duk wata magana da za ta tayar da tunziri, da za ta kawo hatsaniya, da za ta tayar da hankali, aiki ne na shaiɗan. Kuma abin da yake so shine ya ga ya canzara tsakanin al'umma, ya kawo fitintunu a tsakaninsu. Kai mu duba mu gani hatta a cikin harkar wa'azi, wanda kira ne zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, umarni ne da kyakkyawan abu, hani ne daga mummuna, amma Allah ya ce ayi mai kyau. Bai ce kawai ayi wa'azi ba daidai da ta kama. Ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Allah ya ce kai kira zuwa ga Ubangijinka ta hanyar hikima da kuma wa'azi mai kyau. Wajadilhum billati hiya ahsan. In har abin ya kai ku yi jayayya da wasu da kake ma wa'azi, to ku yi jayayyar da ta hanyar da tafi kyau. Kun ga a halin jayayya Allah sai ya ce billati hiya ahsan, ku yi jayayya ta hanyar da tafi kyau. Harshe yana da haɗari ƙwarai da gaske. Yanzu nan idan mutum bai kai kaffa kaffa game sha'anin harshensa ba, sai ya kai shi ya baro, sai ya jefa shi cikin fushin Allah, ƙarshe ya jefa shi cikin azabar Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama a lokuta daban-daban ya nusar da al'umma, ya gargaɗe ta game da kame harshe da kiyaye harshe. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim daga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu.
Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna ar-rajula la yatakallamu bil kalimati ma yatabayyanu ma fiha yazillu biha fi an-nar ab'ada ma bayna al-mashriq wal maghrib. Mutum zai iya magana, ya furta wata magana, bai fahimci abin da take ɗauke da shi ba na haɗari, amma ta zanto dalilin da zai sa ya zame, ya rubta a cikin wuta, ya yi tafiyar da take tsakanin gabas da yamma a cikin wutar jahannama. Kalma ce ta fito daga bakinsa, magana ce, zance ne ya furta shi, bai tauna shi ba, bai tsaya ya fahimce shi ba, ya zama sanadiyyar da zai zame cikin wuta, ya yi tafiyar da take tsakanin gabas da yamma. Haka nan a ruwayar Imam Ahmad da Tirmidhi daga shi Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa, inna ar-rajula la yatakallamu bil kalimati la yara fiha ba'san yahwi biha fi an-nar 70 kharifa. Shi mutum zai iya furta zance yana ganin ba komai ba ne shi a wurinsa, ba wani abu ya faɗa ba, bai faɗi wata magana mai zafi ba, bai faɗi wata magana mai ciwo ba, bai faɗi wata magana mai haɗari ba. Annabi ya ce a dalilin wannan magana da zai furta, ya gangara a cikin wutar jahannama, ya gangara cikin wutar jahannama tafiyar shekara 70. Tafiyar shekara 70 ƙasa yake yi. Da yake nuna maka haɗarin maganganu da muke furtawa suna da haɗarin gaske. A wata ruwayar da take cikin Sahih Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, inna ar-rajula la yatakallamu bil kalimati min ridwanillah la yulqi biha balan yarfa'uhu Allah biha darajat. Mutum zai iya furta zance da yake ɗauke da yardar Allah, bai zaci ma wani abu yayi na azo a gani ba a tunaninsa, amma a dalilinsa Allah ya ɗaukaka shi darajoji, ya ɗaukaka shi darajoji a dalilin wannan maganar da ya furta mai kyau wacce take kunshe da yarda Allah. Sannan ya ce kuma mutum zai iya furta magana mara kyau da take kunshe da fushin Allah, bai ɗauke ta a bakin komai ba, amma a dalilin ta gangara cikin wutar jahannam. A hadithin Bilal ibn al-Haris radiyallahu ta'ala anhu, wanda Imam Ahmad da Abu Dawud da Nasa'i suka rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, innar rajula la yatakallamu bil kalimati ma yadhunnu an tablugha ma la yatakallamu bil kalimati min ridwanillah ma yadhunnu an tablugha ma balagat yaktubu Allahu lahu biha ridwanahu ila yawm yalqa. Mutum zai iya furta magana ta yardar Allah, ba zai tsammaci za ta kai inda ta kai ba, ba zai yi tsammanin za ta je inda ta je ba, amma Allah sai ya rubuta masa yardarsa har zuwa ranar da zai haɗu shi. Tsawon rayuwarsa ya yi ta cikin yardar Allah, a dalilin kalmar da ya faɗa wacce bai zaci ma tana da wannan darajar ba. Sannan ta ɓangare guda, Annabi ya ce, inna rajula la yatakallamu bil kalimati min sakhatillah ma yadhunnu an tablugha ma balagat yaktubu Allahu alayhi biha sakhatahu ila yawm yalqa. Tun zai iya furta zance bai ɗauke shi a bakin komai ba, ba zai zaci zai kai inda ya kai ba a wurin Allah, amma Allah ya rubuta masa fushinsa har zuwa ranar zai haɗu shi. Wato gaba ɗaya rayuwarsa ya yi ta a cikin fushin Allah, bai sani ba, a dalilin wata magana da ya furta, Allah ya fushi da shi a kanta, Allah ya bar shi a cikin fushinsa har ranar da zai haɗu da shi. Wannan yana nuna maka haɗarin harshe, haɗarin maganar da muke furtawa. Shi yasa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake wa Mu'adh ibn Jabal wasiya, ya kama harshen sai ya ce, ka riƙe wannan, ka kame wannan. Mu'adh ibn Jabal ya ce, ya Rasulullah, amu'akhadhuna nahnu mu'akhadhuna bima natakallamu bih? Yanzu maganar da muke yi za a kama mu akan ta? Da yawa mutane suna zaton cewa maganganun su ba sa daga cikin ayyukansu, alhalin ba haka ba ne. Duk wata magana da muka yi tana cikin aiki. Da farko Mu'adh ibn Jabal haka yake zato, shi aw mu'ana nahnu mu'akhadhuna bima natakallamu bihi ya Rasulullah, abin da muke furtawa Allah zai kama mu da shi. Annabi ya ce, sakilatka ummuka ya Mu'az, Mahaifiyarka ta yi wabinka ya Mu'azu. Ya ce akwai abin da yake kifa mutane a cikin wuta akan fuskokinsu, ko ya ce akan karan hancinsu, in ba abin da harasansu suke girba ba? Abin da harasansu suke girba musu su ne suke sawa Allah ya kifa su a cikin wutar jahannama ta fuskarsu ko ta karan hancinsu. Shi yasa Allah ya gargaɗi, ya gargaɗi, ya ce wa laqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Hakika mun halicci mutum, ko mun san abin da zuciyarsa take saka masa, mun san abin da ransa yake saka masa, mun fi shi kusanci sama da jijiyar wuyarsa. Lokacin da masu haɗuwa, mala'iku biyu suke haɗuwa ta damansa da tagunsa, ma yalfizu min qawlin, ba maganar da zai furta, illa ladaihi, face akwai mala'ika tare da shi, raqibun, yana sa ido a kansa, atidu, kuma yana larci. Saboda haka magana tana da haɗari, tana da haɗarin gaske. Ya zo cikin hadisin Samura ibn Jundub da Imam Bukhari ya ruwaito. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mafarki wasu mala'iku guda biyu sun zo sun tafi da shi, suka nuna masa wuta da wuta. A cikin wuta ya ga wani mutum da ake fafe bakinsa daga abin nan ɗinsa, kumatunsa har zuwa ƙeyarsa, daga hudar hancinsa har zuwa ƙeyarsa, daga idansa har zuwa ƙeyarsa, dama da hagu. Annabi ya tambaye su, wannan fa wane ne? Wato me yayi ake masa irin wannan azaba? Suka ce da shi, wannan mutum shine mutumin da zai sammako ya je ya share wata ƙarya da za ta game duniya, zai sharara wata ƙarya da za ta gama duniya. A lokacin da Allah annabi yake faɗa wa sahabbai wannan maganar, abu ne mai wuyar fahimta, mutum da safe ya ƙarya ta gama duniya. A lokacin babu hanyoyin sadarwa, labari daga gari zuwa gari sai a yi wata, a shekara bai je ba. Matafiya suke ɗaukar labarin gari zuwa wani gari, babu hanyar sadarwa. Amma annabi yake faɗar wannan cewa za a samu mutumin da zai yi ƙarya da safe ta ƙara ɗaya duniya. Sai gashi yanzu muna gani, mutum zai ɗauki wayarsa, yana kwance akan gadonsa, akan shimfiɗarsa, ya lulluɓa da gwadonsa, ya zauna ya sharara ƙarya, ya jefa ta a cikin yanar gizo-gizo, cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ta karaɗe duniya. Na China ya gani, na India ya gani, na America ya gani, na Egypt ya gani, na kowace ƙasa da yake duniya zai iya ga wannan ƙaryar da ya sharara. Za ta cutar da al'umma, ta cutar da addininsu, ƙila ta cutar da zaman lafiya. Shi dole ne mu kiyaye harshen. Mun zo wani lokaci na siyasa, wasu da wannan harshen suke neman abinci, ba su san haɗarinsa ba. Yadda yake shigar da kai aljanna cikin sauƙi, haka nan zai kifa mutum cikin wuta cikin sauƙi. Shi ke gaɓar da tafi kowace motsi a jikinmu, ba gaɓar da take motsawa a jikin ɗan adam irin harshe. So duk magana da zai sai ta motsa. Kana zaune tana motsi, kana kwance tana motsi, kana tafi tana motsi. Kowane lokaci motsi take, kuma motsi cikin sauƙi ba tare da ka wahala ba. To kuma tana da haɗarin gaske. Mu kiyaye harshen mu, mu san me za mu faɗa, me za mu faɗa akan ƴan uwanmu, me za mu faɗa akan abokan husumar mu. Mu san cewa duk kalmar da za mu faɗa tana nan rubuce, kuma za a yi mana hisabi a kanta. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Don haka a kiyaye harshe, kada a yi wasa da harshe, kada a zaci cewa maganganu da ake faɗa a ce hamayya ce ta siyasa, da haka dimokuraɗiyya ta yarje mana, wane ne constitution ya yarje mana. In constitution ya yarje maka, Allah bai yarje maka ba, ka faɗa abin da ka ga dama. Allah ya ce wa qulu lin nasi husna, ku faɗa wa mutane kyakkyawar magana. Duk sanda zaka faɗa, annabi ce ka faɗa alkhairi ko kai shiru, ka faɗa alkhairi ko kai shiru. In alkhairi ne ka faɗe shi, amma in sharri ne to ka ba bakin ka kai shiru, dan wannan yana da haɗarin gaske. Sannan muna ƙara kira ga gwamnati sake sa ido akan sha'anin daba. Sha'anin daba yana neman ya mai da wannan jiha tamu ta koma hannun 'yan daba. Suke da dama su rufe titi, su rufe unguwa, su hana mutane sakat. An kai an zo wani lokaci da wasu daga cikin masu Mulki, wasu daga cikin 'yan siyasa suna amfani da 'yan daba domin cimma manufarsu. Wannan wani abu ne mai haɗarin gaske, kuma kashe kanmu muke, kashe jihar mu muke, kashe ƙasar mu muke da wannan. Duk wani alkhairi da zai zo mana, idan aka san cewa haka rayuwar mu take, to ba zai zo mana ba. Don haka muna kira ga gwamnati ta tashi tsaye ta yi abin da ya dace. Mun san jami'an tsaro suna abin da ya kamata. A mafi yawancin lokuta jami'an tsaro ba sa ƙasa a gwiwa, musamman 'yan sanda suna aikin da ya kamata. To amma su kaɗai ba za su iya ba, sai sun samu haɗin kan gwamnati, sun samu haɗin kan al'umma, an taya su akan wannan aiki. Aiki ne mai haɗari, aiki ne mai girma, kuma barin abubuwa su ci gaba da haka, babu shakka muna cikin wani gagarumin haɗari. Allah subhanahu wataala muke roƙo ya kawo mana sauƙi, ya kawo mana canji mai ma'ana, canji mai amfani, canji na alkhairi. Allah ya ba mu shugabanni na ƙwarai, Allah ya ba mu shugabanni masu tsoron Allah, masu tsoron tsayuwa gaba gare shi ranar gobe kiyama, masu tsoron hisabi kan haƙoƙin talakawa da suka rataye da wuyansu. Allah ka ba mu shugabanni waɗanda suka san gaskiya, suke aiki da gaskiya, suke tsaye akan gaskiya. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu. Fitintunu da rigingimu da kashe-kashe da sace-sacen mutane da sarwata dukiya, Allah ka kawo mana ƙarshen su. Allah ka kawo mana ƙarshen su. Allah ka iya mana abin da ya fi ƙarfin mu. Allah ka iya mana abin da ya fi ƙarfin mu. Allah ka taimaka mana ba don halin mu ba. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.